A yanzu yanzu fa wani rahoto daga cikin ƙasar Najeriya ya ayyana cewa an samu hatsarin jirgin ƙasa wanda yake tasowa daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja zuwa jihar Kaduna, sakamakon jirgin ya sauka da kan layin dogon da yake tafiya a kai. Sai dai zuwa wannan lokaci ana dakon bakin hukumomin lafiya domin su ayyana halin da fasinjojin cikin jirgin suke ciki, kasancewa har zuwa wannan lokaci ba a bayyana lafiyar fasinjojin ko kuma adadin waɗanda suka rasu a cikin hatsarin ba. Da ƙasashen ƙetare fa, a halin yanzu dangantaka tana ƙara tsananta, tana ƙara tsami tsakanin ƙasar Brazil da kuma Isra'ila. Biyo bayan ƙasar ta Brazil a yau ta ayyana ɗage shigar sabon jakadan da aka naɗa da ƙasar Isra'ila zuwa cikin ƙasar Brazil, sakamakon ci gaba da yaƙin da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da yi a yankunan Gaza, inda ƙasar ta Brazil ta ayyana cewa bata amince da shigowar sabon jakadan ƙasar Isra'ila zuwa cikin ƙasarta ba, sakamakon halin da ƙasar take ake zarginta da aiwatar da wasu daga cikin manya-manyan laifukan yaƙi a cikin sassan birnin Gaza. To amma a wani labarin guda fa, wani wanda ya kasance kusa a cikin hukumomin ƙasar Germany ya ayyana zargin da ake yi wa mahukuntan ƙasar Isra'ila da kai hari jiya asibitin Al-Nasser, cewa har zuwa yanzu bai amince da labaran da ake yadawa na kai hari akan asibiti wanda ya jawo rasa rayukan 'yan jarida mutum biyar tare da rasuwar wasu fararen hula ba, inda ya ayyana rahoton a matsayin rahoto ne na bogi, wanda ya alamta cewa har zuwa yanzu yana dakon sauraron hujjoji akan binciken sahihin binciken da za a fitar da ƙasar Isra'ila wanda zai ayyana ƙasar ta aikata abin ko kuma bata aikata ba. Kalaman nasa suna ci gaba da nuna ɗaurewar dangantaka guri guda tsakanin mahukuntan ƙasar Germany tare da mahukuntan gwamnatin shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. To amma biyo bayan yamutsin da yake faruwa a cikin gidan ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Trump ya magantu akan zargin da wasu hukumomin da ra'ayoyin jama'a ke masa amma akan ke kallonsa a matsayin wani shugaba na kama karya, inda shugaba Trump ya ayyana cewa shi ba shugaban kama karya ba ne ba, sannan kuma yana kin jinin mulkin zalunci, inda ya ayyana kansa a matsayin wani mutum mai cike da fasaha wanda yake yunkurin kawo 'yancin da zai sake mayar da ƙasar America babba, inda ya sa kafa ya shure tarin zarge-zargen da ake masa biyo bayan yunkurin da yake yi na aikewa da rundunonin sojojin tsaro na ƙasa zuwa manya-manyan state ɗin America a matsayin masu kula da aikata laifuka, tamkar dai ayyukan 'yan sanda ya ƙwace ya ba hukumomin tsaro na ƙasa masu kula da miyagun laifuka a cikin ƙasar Amurka. Security staff na ƙasar Iran, wato Ali Larijani, ya zargi mahukuntan ƙasar Iraki, wato Baghdad, inda ya ja kunnen ƙasar akan kowane hari da zai fito daga mahukuntan ƙasar Isra'ila wanda zai fito daga cikin ƙasar, inda ya ayyana cewa ƙasar Iran ba za ta naɗe hannunta ba matuƙar wata ƙasa a yankin ta ƙara yi ba da dama aka yi amfani da sararin samaniyarta gurin farmakar ƙasarsa ta Iran. Wannan zargin da ya fa ya biyo bayan a ci gaba da aikewa da makaman kariyar sararin samaniya wanda ƙasar Amurka ke ci gaba da aikewa a sansanin sojinta da ke Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Iran ke ganin hakan a matsayin wata babbar barazanar ƙara ɓallewar kai mata hari a tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya wanda suke ƙarƙashin mulkin Larabawa 'yan uwanta.